Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. A yau ma gani na sake zo muku da wani ingantaccen littafi wanda zai saka ku nishaɗi, sana kuma ya saka ku farin ciki. Ga irin ta, littafi ne da Binta Umar Ubale ta rubuta. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ga irin ta nan, kashi na ɗaya. Cikin tsananin gajiya da kuma kishirwa nake tafiya, burina kawai na isa gida na samu na watsa ruwa a jikina na kwanta na huta a rayuwata. Gabana ne ya faɗi lokacin da na tuna ɗan iskan yaron nan yana gari, na san da wuya ya bar ni na sha ruwa a gidan Khalid. Mugun fitinannen yaro ne wallahi. Dab da zan shiga layin namu ne motar Alhaji Nura take ƙoƙarin fitowa, ɗauki kaina na yi na bashi hanya domin ya wuce. Girgiza kaina na yi ganin ya yi fakin ɗin motar ya tsaya. Cikin raina na ce, ai da ma na san sai ya tsaya. Gilashin motar ya sauke, muka haɗa ido, fuskata na saki na ce, "Alhaji, barka da rana." Cikin kulawa ce, "Barka dai Sa'ida, ya aiki?" Na ce, "Aiki alhamdulillahi." Ƙoƙarin wucewa nake ya dakatar da ni da faɗin, "Sa'ida, ina alƙawarinmu?" Gefen hijabi ɗina na sa na goge gumin fuskata na ce, "Alhaji, alƙawari yana nan, ina so na ware ranakun da zan fara gudanar da aikin naka ne." Ya ce, "Me zai hana ki ware ranaku 2 a cikin sati, wato Alhamis da Juma'a? Tunda a ranakun yaran ba sa zuwa Islamiyya, in ya so idan sun dawo daga boko misalin 2 ko 3 sai ki dinga shiga kina musu lesson ɗin." Shiru nai ina nazarin maganar nasa, na ce, "Shi kenan Alhaji, zan duba maganar naka insha Allahu." Ya ce, "To, godiya nake gimbiya, duk shawarar da kika yanke sai ki kira wayata ki sanar da ni." Na ce, "To shikenan, babu damuwa." Har na yunƙurin barin gurin ya dakatar da ni kuma. Cikin kosawa na tsaya amma ban nuna masa ba. Kuɗi ya miƙo mini kusan 5,000. Murmushi ne na ce, "Ka san ba zan karɓa ba Alhaji, na gode." Da sauri na bar gurin ina mamakin yawan kyautar da yake mini. Duk haɗuwar da zamu sai ya ɗauki kuɗi ya bani bayan uwar hidimar da yake mana a gida kuma. Tun kafin na ƙarasa na hango shi dogare a bakin ƙofar gidan namu, yana saye da ƙananan kaya, tirikwata da kuma singlet wacce ta matse shi baki ɗaya. Siffarsa ta mazantaka ta bayyana, gabana ya yanke ya faɗi. Duk sanda zan gan shi a haka hankali na yakan tashi. Ni kaina ina mamakin halin da nake shiga. Wannan dalilin ne ya sanya idan ina yana gida bana sakewa sosai, matuƙar zai dinga shige da fice a gidan babu sutura arziki a jikinsa. Fuska a murtuke na ƙaraso, "Malami, ba na hanya na wuce." Babu wasa ne maganar. Hanyar ya sake tarewa yana kallo na da ɓatacciyar fuska ya ce, "Anti Sa'ida, me ya tsayar da ke a gurin wancan mutumin?" Wani irin kallo na watsa masa na ce, "Ina ruwanka da shiga sabgar da ba taka ba? Don Allah ni ba ni guri na wuce, na gaji." Hanya ya matsa mini, na ja tsaki haɗi da ƙoƙarin raba shi na wuce. Kawai na ji ya matse ni a cikin ƙofar, fuskokinmu suka haɗe, numfashinmu na haɗuwa. Cikin faɗuwar gaba na ture shi, na yi saurin faɗawa sauran ina addu'a akan Allah ya sanya wani bai gan mu ba. Hannuna ya riƙe yana maraice fuskar sai ya ce, "Kina so zuciyata ta buga ko na hana ki kula ko na hana ki kula wancan alhajin? Kin raina magana na ko?" Cikin takaici nake kallon sa a fusace na ce, "Wallahi Khalid, ranka zai ɓaci matuƙar baka fita harkata ba. Shin wai ni sa'ar ka ce da zaka dinga yi mini iskanci haka?" Zuba mani idanun sai fuskar sa a haɗe ya ce, "Ni ina son ki Anti Sa'ida, kuma kin san Allah baki da miji sai ni da kika raina, za ki gane baki da wayo." Yana gama maganar nasa ya fita. Na dinga kallon bakin ƙofar ina mamakin maganar nasa. Bani da miji sai shi, lallai Khalid bai da ma hankali da tunani. Tsaki na ja na shiga gidan, raina duk babu daɗi. "Ummatu, sannu da aiki," ciki ciki ta amsa min. Ban damu da yanda ta amsa maganar nata ba, kawai na shige cikin gidan. Gwaggo kakarmu na samu tana kaɗin lagwani. Hijab na cire na nemi guri na kwanta ina mayar da numfashi. Kallo na ta tana ci gaba da kaɗin nata ta ce, "Yau kin daɗe baki dawo ba Sa'ida, anya baki fara yawace yawace ba? Ni wallahi wannan aikin naki fa ban yarda da shi ba." Cikin mamaki na kalle ta, ta ce, "Eh, ai da gaskiya ta, wani irin aiki ne wannan da za a fita tun ƙarfe 8 da ba za a dawo ba sai ƙarfe 3 ko 2? Haba jama'a, ku duba min mana." Murya na rawa gwaggo, murya na rawa na ce, "Gwaggo, me kike nufi da ni?" Ba tare da wata damuwa ba ta ce, "Abinda nake nufi ai kin san shi."
Kina nufin ina yawon karuwanci kenan? Da sauri ta ce, "O ni kada dai ki ɗaura mini jakar tsaba, ba haka nake nufi ba." Hawaye na zuba na ce, "To me na cewa baki yarda da aiki na ba? Wato ke ma kin fara ɗaukar magana a kaina kenan ko?" Shiru tai tana ci gaba da kaɗin nata. Komawa ne na kwanta, hawaye wani na bin wani. Na ce, "Wato saboda ƙasa ta rufe fuskar mahaifina shi ya sanya kike nema ki ɗora mini ƙazafi na zina kamar ba ke kika haifi ubana ba. Kin ga Sa'ida, kada ki sa hawan jini na ya tashi da wannan maganar taki, ta ishe ni haka. Aiki ki je ki yi ta yi tunda ba za ki aure ba. Sharrin zina da bin maza dole jama'ar gari su yi maki." Da sauri na miƙe na ce, "Gwaggo, na gaji, zan tattara kayana na koma gurin mahaifiyata, tunda ke da kika haifi ubana kin kasa yi mini uzuri a rayuwata. Ni ba zan ɗauki kaina na kai gidan aure ba sai ranar da Allah ya nufa. To tunda kun kasa fahimta, zan bar muku gidan naku." Sakowa ne na fara haɗa kayana. Kayan kaɗinta ta ajiye a gefe ta ce, "Ke Sa'ida, ba na son shashanci da rashin mutunci da rashin tunani. Babu inda za ki je, kin ji? Na faɗa miki maganar aure kuma ba zan fasa yi miki ba har sai kin tsayar da miji zan ja baki na ne shiru. To kaji." Jakar kayana na ɗauka na kama hanyar fita, sai ta fashe da kuka da faɗin, "Au, taka ni zaki yi ki wuce? To bari baban naku Iro ya shigo zan faɗa masa rashin mutuncin da kike mini." Saboda na san ban yi abin da take zargi na da shi ba yasa ko sauraron ta ban yi ba. Na fita daga ɗakin da kuma kayana a hannuna. Haba jama'a, na gaji da masifar gwaggo. Turus nai ganin Baba Iro a tsaye yana magana da matarsa. Ya kalle ni yana ƙoƙarin yayi magana. Gwaggo ta fito daga ɗakinta tana kuka da kyaftar da fyatar majina. Da sauri ya karaso gurin yana faɗin, "Gwaggo, lafiya? Kukan me kike yi ne haka?" Ta ƙara rurucewa da kuka da faɗin, "Ga ta nan mana, saboda ne mata maganar aure shine ta haɗa kayanta, wai gurin uwarta za ta koma, shine har tana sa kafarta tana taka ni ta wuce." Da sauri na kalle ta ina mamakin sharrinta. Gwaggo tsohuwa mai sharrin tsiya. Baba Iro murmushi yayi, inda sabo ma ya saba raba faɗa tsakankanin mahaifiyar tasa da ƴar ɗan uwansa. Ya ce, "Haba Sa'ida, inda sabo ai ya ci a ce kin saba da halin gwaggo. Me ya sanya ba za ki haƙuri ba? Yanzu da kika haɗa kayanki ina kike nufin zuwa kuma?" Gwaggo da sauri ta ce, "Za ta je gurin uwarta ni mana." Cikin kunci na ce, "Baba Iro, wai kamar gwaggo ita ce take mini ƙazafi, to me amfanin zamana da ita?" "A'a, ni kada ki mini sharri Sa'ida, daga faɗa miki gaskiya sai ki ce na yi miki sharri." Baba Iro ya ce, "Gwaggo, magana ta ƙare haka." Ta ce, "To ka ce mata kada ta tafi, dan taurin kai ne da ita." Baba Iro sa hannunsa yana ƙoƙarin karɓar jakar hannuna. Na ce, "Baba, don Allah ka ƙyale ni na tafi, wallahi na gaji da rashin haƙurin gwaggo, ka gafarce ni idan magana ta ta ɓata maka rai." Yana ƙoƙarin magana ya shigo gida hannunsa riƙe da leda Indomi ya je ya siyo. Babu walwala a fuskar sai ce, "Me yake faruwa ne? Na ga duk kun yi wani cirko cirko a tsaye." Da sauri gwaggon ta ce, "Yauwa ɗan gari, ka ganta nan, wai barin gidan za ta yi saboda ne mata maganar aure." Wani irin kallo ya yi mini kafin ya kalli jakar kayana da ke hannun mahaifin nasa. Cikin yanayin takunsa ya ƙaraso inda muke, jakar kayan ya karɓa hannun mahaifin nasa ba tare ma da ya ce wani abu ba. Ya shige ɗakin gwaggo da jakar. Gwaggo bayansa ta bi tana surutai. Baba Ire ya kalle ni a nutse ya ce, "Sa'ida, ki yi haƙuri kin ji, ko gwaggo tun kafin ta tsufa ma take da rikici, ki fahimci halinta sai ki zauna lafiya, kada wani saɓani ya sake shiga a tsakankaninki da ita. Ki ce za ki bar gidan nan shine tushen ki. Sannan kuma ina so ki ba Alhaji Nura dama ya turo da maganar aure kamar yadda ya nuna alama." Na ce, "Kawo, babu wata maganar aure da ta taɓa shiga tsakankanina da Alhaji Nura, kawai dai muna gaisuwar mutunci ne da shi ne." Cike da mamaki ya ce, "Sa'ida, babu magana auren da ta taɓa shiga tsakankaninki da Alhaji Nura amma yake mana hidima a gida?" Murmushin takaici ne na ce, "Wallahi kawo, babu magana aure a tsakankanina da shi." Girgiza kansa ya shiga yana mamakin magana ya ce, "Shikenan to, tunda kin ce haka dukkaninmu za mu ci gaba da yi miki addu'a akan Allah ya baki miji na gari." A cikin zuciyata na amsa da amin. Gurin ya bari ni ma a sanyaye na ɗaga labulen ɗakin gwaggo na shiga. Abinda na tuna tattaunawa ne ya sanya na ji gabana yana faɗuwa. Haba ɗa na gari, ai idan dai har da gaske kake wallahi ni zan baka goyon baya. Kaga sai ai tuwo na maina, dama Hausa na cewa gida bai koshi ba, ai ba za a kai wa dawa ba. Insha Allah Sa'ida matarka ce. Shigowa ta ɗakin ya hana ta ƙarasa maganar gabaki ɗaya. Ita da shi suka bi ni da kallo, ni kam jiri ne ma na ji yana nema ya kayar da ni a gurin dan tsaf na fahimci akan abin da suke tattaunawa Khalid Ya yi masifar raina ni da har yake iya buɗar baki ya furta min kalmar so. Ina a matsayin yayarsa wacce ta girma masa nesa ma ba kusa ba. Na rasa wani irin taurin ido ne da shi. A matsayina da tsayin shekaruna, sai nake ganin bai cancanta ya iya kallon tsabar idona ya zo min da wata banzar maganarsa ba. Khalid da wayona da shekaruna ya yi girman jikin da yake tunƙaho da shi, ƙuruciyarsa kaf a gaban idona ya yi ta, amma yau wai an wayi gari ni yake tarewa hanya yana cewa yana so na. Kwanciya ne ba tare ma da na cire hijabin jikina ba, kawai na dinga bin su da kallo ina jin tsantsar takaici a cikin zuciyata. Ni kam ko zan rasa miji a gidan duniyan nan, ban ga abin aure a jikin wannan mara mutuncin yaron ba. Tun sanda na kwanta a gadon yake min wani ɗan iskan kallo irin na munafinci. A hasale na ce, "Wallahi idan baka daina yi min wannan ɗan iskan kallon ba, sai ranka ya ɓaci. Shashashen yaro mara kunyar banza da wofi." Bata fuskar sai don har sai da fatar saman goshinsa ta tattare. Haka yake tun yana yaro, idan ransa ya ɓaci sai goshinsa ya tattare. Ya watsa mini kallon banza haɗi da girgiza kansa. Yana ƙoƙarin yin magana ta riga shi da faɗin, "Ke Sa'ida, me kuma na kiransa shashasha? Ina laifin wanda zai tallafe ki? Ni wallahi na ji daɗin maganar da ya zo min da ita. Duk girmanki da shekaranki ba za ki gagare shi ba, dan mace komai girmanta ba ta fi ƙarfin namiji ba." Tsaki na ja ba tare da na ce komai ba, na juya musu baya. Ƙawataccen sajen fuskarsa ya shafa a idanunsa kur a mazaunanta da yake bala'in kwakwa. Duk da hijabi a jikin nata, haka bai hana shi ganin tudunsu ba. Ya dinga jin wata lafiyayyar sha'awa na taso masa. A sanye ya kalli kakar tasu ya ce, "Gwaggo, ga Indomi na nan, ki dafa min, zan je da dawo." Da sauri ta ce, "To ɗa na gari, bari na kunnar sho, ai ina da kalanzir ma a ciki." Fita ya daga ɗakin yana kuma shafa sumar kansa. A sama-sama nake jin surutan nata kafin bacci mai nauyi ya yi gaba da ni. Can cikin baccin na ji magana sa sama-sama, "Haba gwaggo, ke fa ba abin arziki da ke yanzu, dan Allah haka ake dafa Indomi? Duba kin zabga mata ruwa sai wani iyo take a ciki. Kawai kin sa ne asarar kuɗi na." Zaune na miƙe ne saurin cire hijabin jikina, jin yadda na jike da gumi. Ina kallon sa yasa hannunsa yana sosa kansa, idan sakur a kirjina. Girgiza kaina kawai ne na fara yunkurin miƙewa. Ta ce, "Sa'ida, duba dan Allah, wai duk wannan gwanintar da na yi masa ban burge shi ba, cewa yake yi wai ban yi daidai ba." Tukunyar Indomi din na kalla da sauri na ɗauke kaina, jin dariya na neman ta subce mini. Indomi guda uku, amma ta cika tukunya da ruwa, Indomin ta yi lutsu-lutsu duk ta narke a ciki. Ya ce, "Gwaggo, ba fa zan yi asarar kuɗi na ba, ki cinye wannan Indomin ki bani kuɗi 300 na. Da sauri ta ce, "Wallahi baka isa ba, ba zan ci kayan atini ba. Hakan nan zaka wani daure ka daure ka ci, idan kuma ba haka ba Sa'ida ta baka wata Indomi din, tunda tana da ita, in yaso sai ka kai wa babarka ta dafa maka, tunda ni ban iya ba." Taɓa bakin sa ya ce, "Sai dai na kwana da yunwa akan na karɓi abinta. Ni ba shashashen namiji ba ne ba kamar yadda take kira na. Na fi ƙarfin ta ciyar da ni, sai dai ni na ciyar da ita." Gwaggo sakin baki tai tana kallon sa, sai kuma ta yi dariya da faɗin, "Khalid jarumi a gida da wajen da waje, ya kika burge ni, kake burge ni ƙwarai da gaske. Yanzu dai ka yi haƙuri akan ɓarnar da ne maka." Girgiza kansa ya ce, "Ba fa zan haƙura ba, bari ma ki gani." Da sauri ya fara laliban inda take ajiye purse ɗinta. Da sauri ta riƙe gefen rigar nasa, "A Khalid, kada ka ɗaukar min kuɗi, wallahi zan yi maka rashin mutunci idan ka ɗaukar mani kwabo a cikin jakata." Fita ne daga ɗakin na bar su suna bugawa. Dama inda sabo sun saba, idan 'yan abin arzikin na kusa su yi ta mutunci, idan kuma 'yan tsiyar na kusa su yi ta bugawa. Gwaggo son kuɗin tsiya ne da ita, duk neman da take ba za ta ci a cikinta ba, sai dai ta tara kuɗin tana kuma ɓoyewa. A cewarta sai auren Sa'ida ya tashi za ta yi mata kayan ɗaki da kuɗin. Purse ɗin ya buɗe ya ga kuɗi dankam, 'yan dubu dubu duk sun fi yawa. Ya ce, "Lallai tsohuwan nan kuɗi ne da ke, duba don Allah jakarki kamar ta matar Alhaji." Tana ƙoƙarin fiske jakar ta ce, "Khalid, wannan kuɗin da kake gani ba nawa bane ba, kada ka ɗauki ko kwabo a cikinsa." Murmushi ya ce, "Haba gwaggo, ina ganin kuɗi ki hana ni, kin san Allah sai na ɗauka." 1000 ya zara ya sa aljihunsa ya miƙa mata jakarta. Ai kuwa ta dinga yi masa mita tana kuma surutai. Dariya ya kama hanyar fita daga ɗakin da faɗin, "Ki cinye Indomi ɗin da kika dafa, ni kuma an jima zan je tebur ɗin mai shayi." Gogo ta ce, "To ai ka dai ji da shi, saboda kai zan canza wa jakata guri, haka kawai ba za ka zo kana ɗaukar man kuɗi ba."
To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.